Hadaru a hikin rigan nan kai da ke akwai sauran yaro a jikinka, ba kai lalace kamar wannan ba, habu da haka zan aure ka.
Kai wannan irin mutum ne, duk inda na je sai ka biyo ni.
Saboda ni ma yanki ne.
Kai ko zuciya ma baka da shi.
Aikin cinye bai sani ba. Ko da zaki min azaba da wuta, ba zan daina binki ba.
Zan faɗi maka gaskiya, ba zan aure ka ba Magaji, don haka da ka wahalar da kanka.
Abin da yake tafi da mu arziki ne.
To madalla.
Muna so kai wa bakinka haka.
Amma ni ba zan yi magana a rediyo ba.
Muna cikin ibtila'i.
To ku sani mu Fulani ba raggaye ba.
Na shiga uku na.
Idan akwai abin da ya fi shiga uku ma kin shiga.
Sun kashe mana yara, sun kashe mana dabbobi, suna so su ƙara zuri'an mu daga doron ƙasa. O mu jaɓat. Aradu Allah ba za mu yarda ba. On yardi mi dasi on.
Kun yadda kun amince ni ne shugabanku?
In the Federal Republic of Nigeria, one factor posing major threat to lives, peace, and security: the conflict between Fulani herdsmen and farmers. To intercept the crunch, Halifa Investment Nigeria Limited presents a possible solution. Watariga.
Ga wanda ya kashe Ardo Salihi.
Ba ni bane.
Ƙarya yake.
Ban san me faru ba.
Allah ya isan mana tsakaninmu da kai.
Aradu Allah za mu ɗauki mataki a kanka.
Ka shushe ni, ka mai da ni mareniya, kai sho da wannan rayuwa.
Na san yanzu suna nan suna shirin ɗaukar fansa kamar yadda kuka ɗauka. Kun ga kenan Allah kaɗai ya san ƙarshen wannan fitina. Ta yaya za mu bar dabba da tarwatsa hankalinmu?
Watariga.
Wa ya kashe mahaifinki? A wata riga suke. Mu ne? Su ne. Wanda har suka yi mana kisan kai. Su ne. Dan uwana suka samu suka kashe shi. Su ne. Ba za ta ƙare ba. Ni mai iya haƙuri ne. Ka sha fura.
Allah da ya kyauta wannan al'amari kawai.
Ku biyo mu muje.
Love. Where there is love, there is humanity. Where there is humanity, there is unity. Where there is unity, there is peace. Watariga. Watariga.
To sai na halaka su daga su har shanun nasu.
Wani irin zancen banza ne wannan?
Yara.
Watariga. Executive Producer Abubakar Halifa. Story and Screenplay Nasiru S. Gwangwazo. Producer Nasir Dan Hajiya. And directed by Ali Gumzak Sak.
Wani irin jaraba ne wannan eh? Ka bi ni gida, ka bi ni jeji, ka bi ni hanya. Don Allah, don Annabi ka daina bina.
Ni fa ba zan iya ƙyale ki ba sai kin saurari bukatata.
Watariga.
Wai sai dai ka bani da Allah ga iyali. To ko baka da su? A'a, Allah kai da.
A riƙe kunne!
Baba.
Sojan gona.
Sojan gona.
La haula fi sha'atillahi. Madalla.
Ƙauyawa 2017.
To duk almajirin da ke ƙarƙashin ka, ina buƙatar ka gaggauta sanar da mahaifinsa zai fara biya wa ɗalibinsa haraji a nan makaranta.
Allah ya taimake.
Mai Shadda Investment Limited tare da Arahus Film Production ke gabatar muku da Ƙauyawa 2017.
Ka yi haƙuri ka dawo wata rana, kaga yanzu ya yi kusan dawowa.
Ai a dai daure a taimaka min. Na sabo miki sarƙan nan fa da kika ce in sabo miki fa.
Ƙauyawa 2017.
Ɗan caca ɓarawo ne ko bai taɓa sata ba.
Almajiri kuma ɗan fince ne ko?
A'a, ni ma ba shata ne, ni na faɗin haka ni ma a waƙa.
Da caca na auri uwanka.
A'a malam, ni ba da caca ka ciyo ni ba.
Ƙauyawa 2017.
Sannan ku bayan Allah.
Sannan mu dai.
Wai gudun me kuke?
Malam Ladani ne kai ne?
Mai gari na buke fa? Ba gane ni ba ne? Haladu ne faɗan gidan su bulli.
Allah sarki ya gidan taka sahu ne na barawo.
Na shiga ban ɗauka ba ke.
Eh, shi yana kwartanci eh inna lillahi.
Kwartanci na je.
Ni kuma kana ji na? Sata na je yi.
Fito ka ce barawo ne kai mai macacciyar zuciya.
A'a, mu ko idan mai na aljanna.
Yaro, nemi idan ka a nan, aljanna ta mai rabo ce.
Baba kenan.
A sai goro, a sai sigari.
Bayya kenan, Amitabh Bachchan. Bacci ne yake raba mu ne da shi. Lokacin da zan taho, haba, ni kaina na ji tausayin ta ce ike bayya bayya zan da giba ta he kuce na hi bayya.
Wannan ai wulakanci, ta yaya zaka dinga min wannan?
Ƙauyawa 2017. Ƙauyawa 2017.
Ku taimaka mu kama mutanen nan dan Allah dan Annabi.
Sauri ka bani saka.
Ina ike ba?
Ina kake?
Labari Falal A. Dorayi. Tsara labari Maji El Hajij Otoro. Mataimakin mai bada umarni Bello Shatima. Shiryawa Abubakar Bashir Mai Shadda. Ɗaukar nauyi Sani Haruna Arrahus. Bada umarni Sadiq N. Mafia. Ƙauyawa 2017.
I'm actually here because I want to marry Godiya.
Godiya, you have converted to Islam. You are now a Muslim.
I'm sorry.
You will pay me every kobo I have spent on her. If you are ready and okay by that, then we can talk marriage.
Haba Abdul, wai ka rasa wacce zaka ce kana so sai ƴan arna masu fitsari a tsaye.
Wannan auren ba dan kuma yake son yi shi ba illa dan yi taimako.
Akwai wani hadisi na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya ga ana aikata wani mummunan abu ya ji bai ki wannan abun a cikin zuciyarsa ba, to za su yi tarayya da mai aikata wannan abun a cikin zunubi.
Mutum da addininsa, daraja da soyayyar Allah su ƙara tabbatuwa ga babban bawansa mafi daraja mafi ɗaukaka, Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ka yaƙi da harshenka domin ka tattago mutane daga kan mummunan hanya ka ɗora su akan kyakkyawa. Ka yaƙi da ƙarfinka don ka saka mutane akan kyakkyawa. In hakan bata samu ba, mafi raunin imani shine ka ƙi abu a cikin zuciyarka.
Mutum da addininsa. Ƙasaitaccen kamfanin shirye-shiryen fina-finan Hausa, kamfanin da ya samu shaidar makallata Salisu Charlie Enterprises da take mai wannan lafazi: Mutum da addininsa.
Wani irin wulaƙanta kai ne wannan? A ce ki fifita bariki gidan iskanci akan gidan mahaifanki.
Allah da zuma, duk matan kasa basu ba sai ka zo nan zama.
Kanwarsa ce.
Kanwa ka ta ina? Ka san kanwa ka ce ka bata?
Ke kin san su?
Ni ban san su. Masu sata mutane ne.
Kamata wai sai an faɗa min yadda zan saka kaya. Ki duba ƙawaye na fa yadda suke fantama, amma shi kwata-kwata Abba bai waye ba.
Duk tarbiyya in ba koyar addinin musulunci ba, banza ce ita.
Tsarinsa kan ma'aunai na sikeli, ƙirƙira ta fidda saƙo, rayuwar soyayyar musulmi da kirista, fitilar haskawa masu ƙin gaskiya tuntuɓan ƙashin gabansu, nuna tasirin taimako akan wanda yake cikin tsanani ko ɓacin rayuwa, rayuwar da masu zaman kansu take cakuɗuwar faruwa. Mutum da addininsa. Kaɗuwar gigicewa, tudun damina mai guguwa, kunsassun darasai ta hanyar nuna adalci da gaskiyar musulunci da jerin ma'anoni da manufofi kan hanyar ilimi.
Ku tallafi wanda ya zama ba shi da shi, ku biya bukatarsa, ko kuma Allah zai sa kuna da wata buƙata a wajen Ubangiji shi ma biya muku.
Mutum da addininsa.
Nan fa bariki ce, kowa ya abin da yake so.
Shikenan asirin ya.
Mutum da addininsa. Ɗaukar nauyin shirin babu jogani, ingantaccen gini ta fasalin shirin fina-finan Hausa, Salisu Chani da shirin Mutum da Addininsa. Shiryawa daga aikin Nazir Ɗan Hajiya. Tsararren shiri mai ingancin gani, Mutum da Addininsa, wanda ya bada umarnin shirin ya fito da kammaluwar Sarwar makallata Hussein Ali Muhammad. Mutum da addininsa.
Aziza, na yi fafutuka, na yi fafutuka, gaskiya ban samu kuɗin nan ba.
To yanzu ya za mu kenan?
Ki kwantar da hankalinki, ba na so ki ɗaga hankalinki. Ni na san hanyar da zan bi in samu kuɗin nan, ba shi kuɗin nan. Kwantar da hankalinki.
Ya alkawarin mu na kwana 3 ya cika. Ka kawo min kuɗin ne ko cek ka kawo min in je in fidda kuɗi na a banki?
Jiba, ka yi haƙuri. Ka san yanayin yadda rayuwa take yanzu, kuɗin nan sun yi wahala, gaskiya ban samu ba. Amma dan Allah ka ƙara min lokaci, zan samu kuɗin nan wallahi in kawo maka.
To dama ka san na gaya maka. Idan dai baka cika wannan alkawarin ba, to sai dai ka haƙura da Aziza. Ka sa a ranka kawai kamar baka taɓa sanin ta ba a duniya.
Kai Jibo, ina bin ka hankali, ina bin ka hankali, na kana nema ka rena min hankali. Kar ka ɗauka tsoron ka nake ji. Ina barin ka ne saboda in kuɓutar da Hadiza daga hannunka, amma ba wai tsoron ka nake ji ba. Ka zo ka dinga gaya min maganar kawai da ga dama.
Gaskiya ne. Ka san abin da nake so da kai. Idan ba so kake ka rasa ranka ba, ka yi abin da na ce ka yi. Idan kuma ban ɗauki mataki a kanka ba, kana da wacce ka fi so a duk duniya, zan kashe ta.
Suraya, sunana Barista Ahmad, ni ne wanda zai kare ki a zaman kotun da za a yi. Ina buƙatar haɗin kanki, saboda haɗin kanki ne zai ba mu dukkan nasarar da muke buƙatar samu a wannan zaman da za a yi.
Duk abin da ka tambaye ni faɗa maka, wallahi zan gaya maka gaskiya.
To shi kenan. Ina son ki faɗa min haƙiƙanin gaskiya cewar ki kika kashe marigayiya. Ki kwantar da hankalinki, sake jikinki. Tsakanin lauya da abokin aikinsa, watan ke kenan da zan kare, akwai amana ta gaskiya. Duk abin da za ki faɗa min, babu wani mahaluki da ya isa ya ci. Saboda haka ki saki jikinki ki faɗa min gaskiyar cewa in ke kika kashe ta, ki gaya min gaskiya.
Wallahi ba ni na kashe ta ba. Wallahi Allah ba ni na kashe ta. Ta yaya zan kashe mahaifiyar mijina? A wani dalili? Laifin me ta yi mani? Wallahi ba ni ba ce.
Amma Sarai, ana zargin ki cewar ke kin kashe ta saboda ta umarci ɗanta da ƙara miki kishiya.
Ba gaskiya ba ne. Ta yaya zan kashe ta? Domin ta ba mijina umarnin ya ƙara aure ya mun kishiya. Wallahi ba ni ba ce na kashe ta.
Shi kenan. Kin tabbatar lokacin da kika shiga ɗakin ta, ta mutu a wannan lokacin?
Wallahi lokacin da na shiga ɗakin ta already na same ta da wuƙa a nan ɗinta, ta mutu, an kashe ta. Ni kuma sai na je na jijjiga ta ina umma, ashe ta mutu.
Abin da nake so da ke Surayya, kin gane? Ki yi addu'a. Ki ci gaba da addu'a, ni ma zan taki da addu'a. Saboda shari'a saɓanin hankali ce. Amma za mu yi duk iya ƙoƙarinmu domin mu tabbatar wa kotu cewar ba ke kika yi wannan kisan ba.
Dan Allah ka taimaka mu. Dan Allah ka taimake ni.
Kar ki damu, aiki na ne.
Tashi, tashi, tashi mu je.
Wai ni maka tambaya.
Anya kana ganin lauyoyin nan ƙwararru ne kuwa? Kar fa mu je mu ɗebo bigi bagiro yarinyar nan ta zo ta sha. Ka duba irin kisan gillar da ta yi wa mahaifiyarmu, bai kamata fa yarinyar nan ta sha ba wallahi.
Karka da na yarda da wa'annan lauyoyi. Kuma bayan haka ma duk wata shaida ta tabbatar da cewa ita ta aikata wannan abu.
Gaskiya Abdulmalik, Surayya ta cuce mu.
Ita ma kuma za ga abin da zai faru da ita. Saboda na tabbatar maka da cewa wannan alƙalin ba zai yi raga mata ba ko kaɗan.
Na ga mutane sun fara shiga, ya kamata mu ƙarasa.
A yau ne muke sauraron shari'armu na farko inda ake tuhumar Surayya da kisan gilla ta hanyar caka ma surukarta wuƙa.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Ahmad Ismail. Ni ne lauyan da yake kare wacce ake tuhuma da laifi.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Aminu Dan Masani. Ni ne lauyan da zai wakilci ɓangaren masu ƙara.
Yan lauyoyi sun shirya, bismillah.
Ya mai girma mai shari'a, abu ne wanda ya bayyana a zahiri. Surayya ta je gidan mahaifiyar mijinta ta kashe ta ne da gangan. Muna da hujjoji wanda za su tabbatarwa da kotun hakan ne. In kotu ta ba mu dama, za mu gabatar mata da hujjojinmu da shaidunmu ɗaya bayan ɗaya. Na gode.
Ya mai girma mai shari'a, ina son tabbatar wa wannan kotu mai adalci da cewa mutum da take tare da mijinta take zaman lafiya da shi shekaru da shekaru, babu yacce za a yi ta je ta kashe mahaifiyar mijinta. Idan wannan kotu ta yi la'akari da hujjojin da aka gabatar akan wannan shari'ar, za ta fahimci cewa duka hujjojin rubabbu ne, saboda dalilai ne waɗanda ba su kai dalilai wanda ake tuhumata da su ba. Ina son wannan kotu mai adalci da ta yi duban tsanaki akan zargin da ake tuhumar Surayya cewa ita ta kashe surukarta akan cewa ba ita ta kashe ba. Na gode ya mai shari'a.
Barista Aminu, ko kana abin da zaka ce game da wacce ake tuhuma?
Eh, ya mai girma mai shari'a, ina da tambayoyin da nake so na yi mata.
Kotu ta baka dama.
To, na gode ya mai shari'a. Surayya, an kai tsawon wani lokaci aurenki ke da Abdulmalik?
Za a kai tsawon shekara 7.
A cikin shekara 7 nan da kuka yi tare da shi, ya taɓa furta miki cewa yana so ya ƙara aure?
A'a, bai taɓa furta min hakan ba.
Wannan shi ya baki dama ki shagala Ki wala da cewar ke kaɗai za ki zauna da shi, ba zai ƙara aure har abada ba?
Ban taɓa rayuwa kaina haka ba. Domin na san aure nufi ne na Allah. Idan Allah ya kaddara masa bayan ni akwai matar da zai aura. Komi risi komi wahala sai ya aure ta.
Tam, a lokacin da ya zo ya same ki da umarnin da mahaifiyarsa ta ba shi cewa ya ƙara aure, ya kika ji a ranki?
Gaskiya abin ya zo min a bazata. Na yi mamaki sosai.
A lokacin wani irin matsayi ne kika ɗauki mahaifiyar da kika samu tabbacin cewa ita ce ta sa shi ya aure?
A'a, na yanke hukunci ne akan na je na same ta, ko da akwai wani laifin da nake mata wanda ban sani ba, domin in nemi gafara a wajenta saboda in kiyaye gaba. Shi yasa na je na same ta.
Da kika je gidan surukar taki, kike mata magana auren Abdulmalik, ta nuna miki tabbas auren yana nan sai an yi shi. Shine sai kika fusata, kika tunzura, kika ga hanya mafi sauƙi wanda za a hana afkuwar wannan shine.
Objection, my lord. Bai kamata barista Aminu abokin aikina ya ringa yanke hukunci alhali kana cikin kotu ba. Yanke hukunci yana la'anka ne akan kai kanka a matsayin kana alkali. Saboda a ja hankalin barista Aminu.
Ya isa haka nan, Barista Aminu.
Ya mai girma mai shari'a, ina son wannan kotu mai adalci mai alfarma da ta bani dama domin in gabatar da wasu tambayoyi ga 'ya'yan mamaciya.
Kotu ta baka dama ka gabatar da su.
Na gode, ya mai shari'a. Fatima ko?
Na'am.
Ko da gaske mahaifiyarki ta ce ki fito da miji nan da sati ɗaya?
Eh, an yi.
Me ta ce miki idan baki fito da mijin nan da sati ɗayan ba?
Ta ce za ta fitar min da duk wanda ta ga dama.
Wannan shi ne dalilin da yasa kika kashe ta, saboda ba ki son ki fito da mijin?
He? Na kashe ta? Wallahi ba ni bace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba ni bace.
Karki damu, tambayoyi ne kawai. Thank you, my lord. Nabil.
Na'am.
Ka tambayi mahaifiyarka kuɗi a cikin satin da ya gabata, haka ne?
Kwarai, na buƙaci kuɗi a gurin mahaifiyata.
Me za ka yi da wannan kuɗaɗen?
Eh to, ba lallai ba ne in faɗa a cikin jama'a.
Ta baka kenan?
Eh, a gaskiya bata bani kuɗin nan ba.
Shi ne dalilin da ya sa ka yi fushi kenan ko?
Eh.
Na gode, ya mai shari'a. Wato ya mai shari'a, sai kuma babban yayansu Abdulmalik. Nake so wannan kotu mai alfarma ta sake bani dama a karo na uku.
Kotu ta baka dama.
Abdulmalik, ka yi magana da mahaifiyarka akan cewar za ka ƙara aure ko?
An yi haka.
Sannan ka yi magana sirri da ita cewar ɗaya daga cikin ba ita ta haife shi ba ko? Har ka yi fushi ka bar inda take a wannan lokacin.
Haka ne.
Wannan shi da dalilin da ya sa ka ɗauki hukuncin da ka ɗauka a kanta na kashe ta?
Ba haka ba ne.
Ka yi haƙuri. Na gode, ya mai shari'a. Ya mai girma mai shari'a, bisa la'akari da tambayoyin da na gabatar wa 'ya'yan marigayiya, Idan ka ɗauki kowanne daga cikinsu, yana da dalilin da zai sa ya iya kashe marigayiya. Saboda haka ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta sake ba da damar bincike akan wannan al'amari, sannan kuma ta ba da belin Surayya. Na gode ya mai shari'a.
Kotu ta baka belin wanda ake tuhuma. Kuma a sakamakon wannan hujjoji da ka zo da su, kotu ta ɗaga wannan shari'a zuwa sabon shekara ta 2017 watan 1. Amma a yi ƙoƙari a zo mana da hujjoji masu ƙarfi wanda za su ba mu damar mu zo ƙarshen wannan shari'a.
Abdul Malik. Abdul Malik.
Allah ya mata me kuma? Mu je mu ƙara
Ina so in yi magana da kai. Abdul Malik. Na san ba lalle ne ka yarda da duk abin da zan faɗa maka ba. Na san ka tsane ni. Na san na rasa duk wata martaba da nake da ita a wurinka.
Hello Aziza. Ki jira ni nan da minti 5 ina zuwa, kin ji? Eh, yanzu zan zo. Yawa, ina zuwa.
Na san yanzu ka daina gani na a matsayin matarka wacce kuka zauna tsawon lokaci da dama. Na san Abdul Malik.
Har yanzu jikina yana bani cewa baki da gaskiya kan wannan magana. Ki bari kawai sai an yi zama na gaba.
Abdul Malik. Wallahi ba ni na kashe umma ba. Ba ni na kashe ta ba.
Abdulmalik, wai bayan mun fito a kuma mai munafukan nan take gaya maka?
Wato magana take mun game da lalle lalle ita ba ita kashe umma ba, tana ta wani magiya.
Ai wallahi sai dai kai din. Dan ni da ni ta gaya wallahi sai na karere ta wallahi. Ka ji munafuka?
Ai ba ma ta so mata kare ka ba. Ita ba ta sani.
Ai ina gaya maka babu wacce ko wanda zai shigo gida ya kashe umma in ba munafukan matan nan ta kasu raye ba.
Haka ne, ni abin ma ya bani mamaki ma da hannun tsaya nake sauraron ta.
Ai Allah yadda ta kashe umma, alƙalin nan Allah yadda ita ma sai ya sa an kashe ta.
Bismillah. Ina wuni hajiya? Na gajiya.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya iyali?
Lafiya lau.
Ya ƙarin haƙuri?
To haƙuri sai alhamdulillah.
To Allah ya ji kanta.
Amin. Amin.
Ga wani nauyi wanda na ɗauka wanda yanzu Allah ya kawo ni lokacin da zan sauke shi, don dama daga ni sai ita sai Allah muka san shi. Saboda ka san Nabil ba ɗanta ba ne ba. Wannan takarda ce rubutatta daga hannunta wanda ita ta rubuta ta bani ta ce saboda ko ta Allah ta ka kasance. Wata ƙawanmu ce ta haife shi a Makka. Kuna neman wani ƙarin bayani sai ku neme ni.
Wani Ta wai sai rubuta nan da hannunta.
Da hannun ta.
Dama ta gaya mun. Ta gaya mun cewa cikin mu uku ba ita ta haifi ɗaya ba. Shi Nabil ne.
Gaskiya ne, shi ne.
Hello? Ya manaja aka yi? Eh, haka ne. Miliyan 3. Nabil ɗin ka tabbata da kansa ya zo yi withdrawing? Amma na sha jiya ka gaya min wallahi. Ka san me nake so yanzu? Da Allah ka samu copy ɗin teller ɗin na gurin ku. Eh, kai ko photocopy ne kai da Allah. Ina buƙatar shi lalle lalle. Yau manaja, na gode. Zan biyo ta gurinka yawa. Hello? Inspector, kana office ne? Eh, to ga nan fitowa yanzu da Allah. Ka yi haƙuri, eh, ba zan jima sosai ba. Yawa, sai na zo.
Hello? Eh, gashi ya shigo.
Kin tabbatar da akwai kuɗin a hannunsa?
Eh, da kuɗin yanzu na ga jaka a hannun shi.
To shikenan. Ki yadda na ce kawai.
Ok, insha Allah.
Ya na ga kina haɗa kaya kamar wacce za ta tafiya, Aziza?
Na haɗa wanki ne saboda mai wanki zai zo ya ɗauka. Ai da ka kira ni ka ce min za ka zo, ban tabbatar cewa za ka zo ba.
Me yasa kike shakkar hakan?
Saboda na ga kamar ba za ka iya sadakar da kuɗi kamar naira miliyan 3 a kaina ba. Gaskiya na kai min halacci, kuma insha Allah ne ma zan saka ma.
A kanki ba abin da ba zan iya aikata ba, Aziza. In har zan mallake ki, miliyan 3 ba komai ba ne a gona.
Ai na ga kana ta fafutukan neman kuɗin ne. Kuma sai gashi ka samu a ƙanƙanin lokaci.
Akwai abin da na aikata wanda bai kamata in aikata ba. Kuma dole sai na aikata hakan zan samu wannan kuɗin.
Najib, ka fa fara bani tsoro.
Ki kwantar da hankalinki. Abin da na aikata ba kowa zai shafa ba, ni kaɗai zai shafa, ki ban da ki.
Ai duk abin da ya shafe ka ya shafe ni. Don Allah Najib, ka faɗa min me ke faruwa.
Na so in samu kuɗin nan cikin lallami, sai na ga abin ya ci tura, ba zan samu ba. Hajiya kuma na yi na yi da ita ta bani goyon baya, amma ta ƙi, shi isa na aika ta barzau.
Ko? Kai ne ka kashe mahaifiyarku?
Ba mahaifiyata ba ce. Da a ce Hajiya ba ta bankaɗo wannan sirrin ba, da wannan abin bai faru ba. Sannan akwai sirrin da bai kamata ta banni in sani. Wannan shine sanadiyar mutuwar.
Hajiya kuma yana ci kira kawai, lahiya dai ko?
To lafiya kenan ba, amma wai ba komai ba. Akwai matsala. Eh. Matsalar kuwa ita ce, kin santa na santa. To mun yi abu da ni da ke.
Yanzu kuma abin yana so ya fi ƙarfin mu.
To.
Shine na ce bari in kira ki. Tunda dama daga ni sai ke muka san wannan abu sai Allah.
Eh, gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To yanzu Nabil kin ga ya kawo ƙarfi.
Eh, gaskiya ne.
To yanzu ni na ga alamar lokaci yayi da ya kamata in tara su. In gaya masa cewa fa ba ni ce uwarsa ba.
A'a, a'a.
A tsaya dai, tsaya ta kun gama miki magana.
To.
Ya ki kina ji ko?
Mm.
Saboda abubuwan yanzu ya kin san ya girma.
Ya girma mana.
Ya kawo ƙarfi.
Gaskiya ne.
To idan ya tashi maganganu da ike faɗa ya zo ya ce in bashi kuɗi, in bashi kaza, in bashi waye, yana ta min abin nan, ai shi ma ɗana ne, shi ma wane ne, shi ma kaza kaza, irin wannan abubuwan kin gane?
Gaskiya ne.
To shi nake gudu, kin san yau in kai ne gobe ba kai ba ne. Kin gani?
Gaskiya ne.
Ka in zo in tuntsire ya dawo kin kasance ga yadda yake. Allah kaɗai san gawo fari.
Gaskiya ne.
Ko ke kuma in baki nan.
Gaskiya ne. To amma a shawarce ki yi haƙuri. Kamar yadda kika yi ta yin haƙuri tun da. Gidan nan kina da kuɗi. Kuma Allah ya rufe asirin kuɗin nan. Yadda kike ba Abdulmalik kuɗi shi ma ki ba shi. Ba matsala, lokaci bai bi har yanzu wanda zai san abin da yake ciki. Ki yi haƙuri don Allah.
Ko?
Gaskiya ne, ki yi haƙuri.
Shi kenan. Amma ni abin ne ya dame ni. Ya dame. Ni nake ganin abin da nake gani. Ni nake jin abin da nake ji. Amma tun da kin ce haka, ba komai.
Ki yi haƙuri. ‘Yan dai kuɗi wa'anda za ki ɗan bashi. Kin ga ba ɗan wani abu ba ne ba ki ɗan bashi. Shi ai damuwa ta ya ga ana ba Abdulmalik, kin gane? Shi ne shi ma abin ke damuwa ta.
To daga shi ai ba ɗan kasuwa ba ne, yana aikinsa na gwamnati. Sai ya ce a bashi kuɗi ya aikin gwamnati ya kasuwanci. Fi sabilillahi ta ina za zai iya aikin kasuwanci? Aikin kasuwancin nan ina ce sai ka koya, sai ka san yadda ake yin sa.
Gaskiya ne.
To, kun ji a dalilin kenan.
Ke za ki kwatanta mai a matsayin ki na uwa. Ki riƙa janyo hankalin shi, kina kwatanta mashi, kina kwatanta mashi, har sai ya gane abin da kenan. Ki yi haƙuri da Allah.
To,
In ya nemi kuɗi ki bashi.
to shi kenan.
Ki lallaɓa ki yi haƙuri a samu a rabu lahiya.
Au, Nabil. Ni nawa ma kace kana so?
Hajiya, miliyan 3 ne kawai, ba yawa, sunan ki so ki bani.
Miliyan 3. Miliyan 3, Nabil. Me za ka yi da su?
To Hajiya, dole ne sai kin san me zan yi da miliyan 3? Ko miliyan 10 na tambaye ki ai za ki iya ɗauka ki ba.
A'a, ya kamata ka gaya min abin da za ka yi da su. Ai, ka san ban taɓa tambayar ka idan ka tambaye ni yar 500,000, 300,000. Duk ina baka wannan. Amma miliyan 3 ya kamata in san me za ka yi da su tukunna. Saboda kan na je na baka, ban san me za ka yi da su ba, ka je ka ta shashanci da su kana ta fataka. A zo ana ta zage za ana zagin ka.
Hajiya, dan Allah da ni za ki ɓata min lokaci. A yanzu haka ma na riga na yi latti. Ko miliyan nawa na ce ki bani za ki iya ɗauka ki bani, amma na ce ki bani miliyan 3 za ki tsaya kina min wani surutai. In fa kika mutu ni zan gaji dukiyar nan, waye zai gada an ba ni ba?
Na san da haka, zan iya baka ko nawa ne, amma sai da dalilin menene hujja. Amma tun da ka ce ba za ka faɗa ba, shikenan. Kuma ina so in baka haƙuri, ina so in gaya maka wani abu. Dalili ne ma ya kawo haka, saboda ga yadda kake faɗa, ka kawo magana ina mutu waye waye. To ina son shaida maka Nabil, ni ɗin nan da kake gani, ba ni mahaifiyarka ba ce, ni ba ni na haife ka ba.
Me?
Eh.
Hajiya, dan Allah dan na tambaye ki miliyan 3 za ki ɗauko wata magana da ƙwaƙwalwa ta ba ta iya ɗauka ba. Wa na sani ban da ke, ya za ki ce ke ba mahaifiyata ba ce?
Haka za ka ɗauki magana saboda gaskiya ne ba ni ce mahaifiyarka ba. Ɗan aminiyata ne kai.
Eh?
Eh. Ɗan aminiyata ne kai Delu. Ma Allah ya mata rasuwa.
Ta rasu.
Abokiyar sana'a ta ce kasuwanci na a Jidda. Su biyu ne. Daga su da mahaifiyarka da ɗaya aminiyar tawa. Daga su ba wanda ya san halin da kake ciki kai. Sai mu sai Allah. Ita kanta mahaifiyar taka bata san wane ne mahaifinka ba. Ka ji ko? Ta bani kai ne in riƙe amana.
Saboda ta san ni kaɗai ce a cikin 'yan uwan nan, duk mutanen mu, abokanan hurɗar mu. Ni zan iya riƙe mata amanarka. Shi sa na riƙe ka tsakani da Allah, na mai da kai ɗana, ba wanda isa ni sai Allah sai wannan aminiyar tawa ɗaya. Ina maka wannan abin ne, Nabil, saboda in rufa maka asiri, ba na so ka tagayyara. Saboda na san yau in Allah ya ɗauki rayuwata, ba ka da gado na ko kucika ba ka da shi. Kada kai kuka, kada ka nemi abu ka rasa, shi sa komai nake maka shi yadda ya kamata. Nabil.
Idan har ban kashe ta ba, wannan asirin ya fito, to ba ni da damar mallakar dukiyar da ta tara ta bari. Sannan gefe ɗaya kuma ba zan samu miliyan 3 da zan ba wannan matsiyacin jiban ya rabu da ke ba.
Amma a labarin da ka bani, akwai wacce ka ce ta bar wa wasiya idan har ta mutu ta faɗa wa Abdulmalik gaskiya.
Haka ne, ba wata bace illa ƙawarta Jiji. Ita nake shirin kashewa nan gaba. Idan hakan bai yiwu ba, to zan haɗa manyan lauyoyi. Maka Abdulmalik da Jiji a kotu akan suna hana ni cin dukiyar da mahaifiyata ta mutu ta banmu.
Gaskiya ne, kana da wayo, ka kashe tsuntsu biyu da dutse ɗaya.
Ba tsuntsu biyu na kashe ba, guda uku na kashe. Nan gaba za ki san inda ɗayan ya faɗa.
To, ya kamata ka je ka kai majibi wannan kuɗi. Ka san dai yanzu yana can yana jiran ka ko? Kafin ka je ka dana haɗa kayana, sai ka zo ka ɗauke ni mu tafi. Kaga shi kenan na samu rayuwar 'yanci.
Ki kwantar da hankalinki, yanzu zan je in same shi in ba shi kuɗin. Sai na dawo.
Sai ka dawo. Halo? Gashi nan ya zo yanzu zai kawo maka kuɗin. Eh, idan kun rabu da shi, sai ka kira ni in zo inda kake. Eh, na gama haɗa kana kenan.
Ga alkawarinmu da kai na cika. Ina fata da yanzu za ka daina bibiyar Aziza.
Bangare na wanda yake kare wacce ake tuhuma da ɓangaren barista waɗanda suke ƙara, mun samu matsaya akan cewar Nabil a satin da ya gabata ya je ya ce kuɗi naira miliyan 3. Sannan kuma shaƙiƙiyar aminiyar Hajiya ta kawo mana takarda a rubuce wacce take nuna cewa Nabil ba ɗan marigayiya ba ne. Wannan shi ne dalilin da ya sa Nabil ya kashe marigayiya, saboda yana son ya rubuci wani abu daga cikin dukiyarta. Da bisa wannan matsayin da muka samu da wannan hujjojin da muka tattara, nake son wannan kotu mai alfarma ta gaggauta yanke wa Nabil hukunci ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan kuma ta wanke Surayya daga cikin zargin da ake zarginta domin ta ci gaba da zama a gidan mijinta, a wajen gidan Abdulmalik. Na gode ya mai.
A sakamakon hujjoji da wannan kotu ta karɓa da kuma hujjoji ƙwarara, wannan kotu mai alfarma tana wanke Surayya da ta ci gaba da zama da mijinta Abdulmalik. Sannan wannan kotu mai alfarma tana umarni da gaggauta nemo Nabil don a yanke masa hukunci.
Ya kamata ka hanzarta mu gurin nan saboda ka san ba mu da isasshen lokaci, kada ya biyo bayan mu.
Ba matsala. Ko da ya dawo ni zan iya tunkararsa.
Ka fara duba jakan ka tabbatar akwai kuɗin na a ciki, ba sun mu kana zuba mana ba.
Kuɗi ne a ciki, da sai da na tabbatar da kuɗi ne a ciki sannan na karɓa.
Shikenan. Yanzu sai mu bar gurin nan mu je mu samu guri wanda ba mutane, sai ka kasafta ka bar rabona ko?
Haka ne.
Ki yafe mu akan duk abin da ya faru. Kin ji?
Ba komai wallahi, Abdulmalik, ban ga laifinka ba. Domin ko ni ce a matsayinka, iya abin da zan yi kenan. Ba komai, na yafe maka.
Wai taɓa tunanin cewa Nabil zai juye ya zama haka?
Haka dai kowa yake faɗa. Yawwa, Abdulmalik, don Allah ina so a roƙe ka wata alfarma.
Kuma abu ki gaya min mana.
Ina so ka cika Umma burinta wanda ta umarce ka kafin ta rasu. Ina so ka ƙara aure.
A wajena wannan magana ta riga ta wuce. Kin ji ko? Kar ma ki ƙara taso ta. Kin ji?
Abdulmalik, ni a yanzu ne nake so ka ƙara aure gaskiya.
To, tunda kin faɗa haka shikenan, ba damuwa. Allah ya tabbata mana da alheri.
Ƙara auren za ka kenan.
To, har yanzu cewa kin faɗa haka ya zance miki. Ai cewa ne Allah ya tabbatar da alheri ko kuwa?
To ba amin ba.
Yawwa.
Kai wannan irin mutum ne, duk inda naje sai ka biyo ni.
Saboda ni wayanki ne.
Kai ko zuciya ma baka da shi.
Aikin cinye.
Ka shushe ni, ka mai da ni mareniya, kai sho da wannan rayuwa.
Wannan ba ƙaramin magana ba shi, babban magana shi.
Ya zan yi da raina, Baffa ya mutu ya banni, ke ma ga su baki da lafiya ina, na siga uku na.
Idan akwai abin da ya fi shiga uku, kin shiga.
Ga wanda ya kashe Ardo Salihi.
Ba ni ba ne.
Ƙarya yake.
Ba san me faru.
Kai, idan baka bar wurin nan a radu wallah za mu ɗauki mataki a kanka. Kun yarda kun amince ni ne shugaban ku?
Sana'ar kiwo usli ta samo mai albarka. Sana'ar noma ita ma tushe ta samo mai albarka. Dukkaninsu yardaddu ne cikin aikin yi. Sai dai kuma a wasu wuraren akan samu rashin zaman lafiya da juna tsakaninsu, har ma ta kai ga kashe-kashen junansu.
Sun kashe mana yara, sun kashe mana dabbobi, suna so su ƙara zuri'ar mu daga doron ƙasa. O mu jaɓat. On yardi mi tasi on.
Fitaccen kamfanin shirye-shiryen wasannin kwaikwayo na Hausa, Halifa Investment Nigeria Limited, sanannen kamfanin kan kwarewa, su ne suka tsaro wannan ƙasaitaccen shiri. Ku kalli haƙƙin kallon ku, taken shirin.
Targa na samo yarinyar Fulani na shiga rai wurin da nake ni ya aure.
Kai na sanar a soyayya zo jani jani targa zan koma ina ya aure.
Ni canzawa an san ki ne ke da tsaya zo ta hutawa Fulani ya mai kunya kin yi burgewa da shigar ki san babu haya kin riƙe al'adar ki shi ya ƙara min san ki wataran za mu wuce mataki ran da zan zo in biyan sadaki ki zan iyalina ka kai ki ɗakina ki kara haƙƙina da naki a gona za na je gona ki ki a gona.
Sun da kayi mini mai zai sa ba za na yi ba, da soyayya ba abin da ba za a yi ba. Zan yi ma da ko da yaushe ba zan gaji ba, inda raina sun darrabu ba za yi ki ba. Shan hali ne jarin kaɗan Hausa, tarbiya na nan a gidan Hausa. Ka iya kalamai na ji tattausa, kai ya auren wani Bello na ƙosa.
Wata riga.
Da a rasa rai ɗaya rak, gwara duk amfanin gonan shanun su cinye shi, ko kuma dukkan shanun ma gaba ɗaya su mutu.
Kaga dai kai ai an kashe ƙaninka ko? Ita ma kuma mahaifinta ai an kashe shi.
Wa ya kashe mahaifinta? Mu ne? Su ne.
Daga yau shanun makiyaya suka ƙara shiga gona da to sai na halaka su daga su har shanun nasu.
Daidaituwar al'umma cikin rayuwa tushen haɓakar arziki da riba. Cikin rayuwar jama'ar wannan gari akwai sarƙafaffiyar husuma da junansu. Guguwar husuma ta hana kowa gani, sun shigar guntsumi marar sassauci. Wata riga, hattara, ku Kiyayi tabbatar da gaba tsakaninku. Manoma su kiyaye haƙƙinsu, makiyaya ku kiyaye dabbobinku.
Na san yanzu suna nan suna shirin ɗaukar fansa kamar yadda kuka ɗauka. Kun ga kenan Allah kaɗai ya san ƙarshen wannan fitina. Ta yaya za mu bar dabba ta tarwatsa hankalinmu?
Ya kamata mu ƙoƙarin ganin cewa mun kawo zaman lafiya tsakaninmu da wa'annan makiyaya.
Jama'ar birni da ƙauyuka, ga sabon shiri da ya shafi rayuwar kowa ana tallansa. Shi ne wannan da kuke kallon tallansa. Ku sake jin takensa, Wata Riga.
Na ce na waye?
Shiryawa Naziru Ɗan Hajiya, ɗaukar nauyin shirin Abubakar Halifa, ba da umarni na shirin kuma Ali Gumsa.
Wani irin jaraba ne wannan, eh? Ka bi ni gida, ka bi ni jeji, ka bi ni hanya, eh? Ka bi ni waje. Don Allah, don Annabi ka daina bina.
Kin ga, ni fa ba zan iya ƙyale ki ba sai kin saurari bukatata.
Wata Riga, sabon shiri.
Home. Zo. Go. Tafi. Home. Go.
Kwam. Zo. Go. Tafi. Buzu a kan raƙumi, Musa ya ga buzu, kakama kuma ta gan shi.
Gaskiya gaba, ilimi mai daɗi ga buzu kuma ga raƙumi.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K.
Ina alfahari da kai mijina. Ko gidan biki na je sai ka ji ana faɗin gata can matar kallon mu. Kafin ma a nuna matan mai gari ne ake fara nunawa.
Ilimi hasken haske ne da duhu baya gusar da shi. Ilimi da sanin yadda za a gina shi ya yi wani abu. Wannan tsararren nunin talla mai fitar gani tsararre sabon shiri ne akan yakar jahilci nesa da kusa.
Wata rana sai ka ji an yi min ministan ilimi a can Abuja.
Mutanen da sun fika ilimi, kai ba arabu ba, ba boko ba.
Babban kamfani na gabatar da shiri ginanne, Express Media Arts Nigeria Limited suke gabatar muku da fitaccen sabon shiri mai shahara, Yaƙi da Jahilci.
To, ku ina takardun naku ne?
Ka je ka tambayi Honorable Makama.
To, ku ne mutanen da aka ɗauka ta hannun Honorable?
Mu ne mana.
Yaƙi da Jahilci.
Kun san ita siyasa kanta ba fa a yin ta sai da ilimi. Malamai ga ɗalibanku, ɗalibai ga malamanku.
Sannun ku jahilai.
Ranka daɗe, kukan daɗi nake da murna.
Fara murna.
Yaƙi da Jahilci.
Da Allah me ma'anar da lakwai ɗin nan da ka faɗa?
In kana son wani abu kenan sai ka ce balakusi, shine ainihin turancin kenan.
Kallon mu me da kuka kuma?
Na ba tarihi a karkarar nan tamu. Ni ne mutum na farko da na fara riƙe biro da wannan littattafai.
Ka zama headmaster dai.
Wawa, monitor ne kai.
Yaƙi da Jahilci.
Zane su.
Wannan dattijin da kake tsallakewa fa na gabanka.
Ni ba zan iya dukan baban Ramatu ba.
Eh?
Riki na ne.
To kuma shikenan sai ku dinga jibga 'ya'yan jama'a kuma a ce ba za a yi magana ba.
Babu mai fahimta kaman kallon mu. Yanzu kamar misali ana karatu, ina so zan dan zagaya wani guri ko zan je wani guri. Yaya zan ce malam?
Sai ka ce Ciciritos Makatus.
Kai kai kai, sunan tsohon dan bal din Manchester ne ce Chirito, ka jiyo sunan ba haya ne. Mu da muke kallon bal a birni ma.
Kana wasa da wannan.
Wasu mutane ne suka yi ƙungiya suna zagina kuma suka sa yara suna ta yayyage fastoci na.
Yaƙi da Jahilci, babban shiri sabo mai tsari da farin jini. Yaƙi da Jahilci, Haruna Ma'azu shine ya ɗauki nauyin shirin. Yaƙi da Jahilci, jagoran shirin Yunusa Ma'azu. Yaƙi da Jahilci, wanda ya shiryo muku sabon shiri akan ilimi, Usman Ma'azu. Yaƙi da Jahilci, Yasin Awwal shine ya bada umarninsa.
Jahili kawai kana zaune, kowa yana zuwa yana yaƙi da jahilci, kai ka zo ka zauna nan. Excellent man.
A to ai yaban shi kai.
Haba.
Allah.
Bush woman.
Ku gaya min ilimin da kuke gadara da shi har ku kira ni jahili.
Turanci da kuma haɗa kalmomi na yadda ake rubuta wasiƙa da karanta ta.
Za ku gaya min farillolin da suke cikin sallah ko guda nawa ne? Menene shika-shikan musulunci? Nawa ne annabawan Allah? Biyayyen halitta ina aka haife shi? Wane ne mahaifinsa? Wace ce mahaifiyarsa? Matansa guda nawa?
Wace ya fara aura? Nawa ne suka yi masa takaba? ‘Ya'yansa nawa ne? Nawa ya koma ga Allah ya bari a duniya?
Ya, wanne ka sani daga ciki ne? Ko ɗaya ba wata shi.
Yaƙi da jahilci.
Allah sarki, tabbas ni musulma ce kuma ni mumina ce, amma ka san me ba zan ɗauka ba? Ba zan ɗauki zama a gidan nan a matsayin matanka ba da sunan wani ƙaddara.
So nake kawai ka saki Samira, domin ƴata ba irin kalar da za su zauna da talaka ba ce. Ka saki Samira.
Babu abin da zai sa ka sake ta. Idan kuma ka ce za ka yi gaban kanka, to ka tabbaci hakika cewa inuwa ce za ka raba tsakanina da
When parents decide a bright future for their children. When you let your emotions, perceptions, and instincts override you. When orders from parents are defied. When catastrophe, calamity, and adversity pays an unexpected visit.
Wannan jaraba da me ta kama? Daren amarci ba a ba su sun raya daren nan ba.
Ta matsa min kan cewa lallai lallai sai na sake ta.
Kai shi, kaka gaya mun komai.
Ka san wannan? Na ji daɗi da ka ce ka san shi. Yanzu ka tabbatar min da cewa kai ɓarawo ne. Kanas.
Hopes, dreams, and life all shattered. But can he pick the pieces and move on? Bounces in with Jarabta, the test of faith.
Ni ina ganin al'amarin nan akwai wahala.
Shan ruwa ya fi karɓar takardarta sauƙi a gurina. In shi yana ganin na zamani ne, to yau fa ya haɗu da surukar zamani. Maganin kukan yaro.
Na aure ka ne don kuɗinka. Kuɗi ya ƙare, soyayya ya ƙare, aure ya ƙare.
Wannan kuma wace irin masifa ce?
Haka na faɗa, ko baka ji ba ne?
Ali Nuhu, Sadiq Ahmad, Lawal Ahmad, Rahama Sadau, Sadiya Adam, and introducing Nasir Naba in a spectacular role. Jarabta.
Ki kai Mubarak gurin alkali ya baki takardarki.
Shari'a saɓanin tunani.
To, sannu miji daɗi.
Produced by Abdulaziz M. Small and directed by Ali Gumzak. Jarabta, the test of faith.
Lafiya Samira, me zaki yi min?
Gwadawa dai nake yi yanda za a yi in kashe ka idan na zo kashe ka.
Dan na ƙi na sake ki zaki iya kashe ni?
Ai dama Hausawa sun ce masu taurin kai ba sa daɗewa a duniya. Tun da ka ce ba za ka sake ni ba, ka shiga uku wallahi.
Lokacin da yaron yake jariri, idan yana bacci ko taɓa shi na yi, sai ki ga ya farka yana kuka. Lokacin da ya fara rarrafe, yana gani na sai ya fita da gudu yana rarrafawa. Lokacin da ya fara dariya, yana dariya da kowa amma ban da ni. Da ya fara tafiya kuwa, yana gani na nan ma sai ya fita da gudu. Kina ganin cewa idan yaron nan ya girma har ya san menene makami, ba zai kashe ni ba?
Kisan kisan.
Wani irin mafarki ne mai rikitarwa. Na rasa yadda za in fassara shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jininsa ne, shi ya haife shi, amma a kowane lokaci suka haɗu sai kaga kamar annabi da kafiri. Ɗan hakin da ka raina kuwa shi ke tsone maka idanu. Kisan hutu. Kisan hutu. Kisan.
Mahaifinka yana son ka, yana matuƙar ƙaunar ka, baya son damuwarka. Nabi, ba ka ganin yadda abokanka suke yi da iyayensu ne?
Abba, in na girma zan kai ka Maka, zan siya ma babban mota, kuma zan gina ma gida mai tsada.
Kisan hutu. Kisan hutu. Kisan.
Wani ma ya rawa bare ɗan makaɗa. Katafaren kamfanin nan da ya ƙware kan shirya fina-finan Hausa, wato Ɗan Hajiya Film Production. Bisa jagorancin yaro da gari abokin tafiyar manya, Nazir Ɗan Hajiya ke gabatar muku da fim ɗin
Kisan hutu. Kisan hutu. Kisan hutu.
Na gaya miki matsalar da ke damun yaron na a ƙwaƙwalwarsa take. Kuma tana nake kai wani mataki zan kai shi ƙasar waje a je a mai magani.
Ciwon ƙwaƙwalwa ya rasa wanda zai shafa sai kai kaɗai? Duk duniya ba a taɓa yin haka ba sai a kanka.
Nabil, zo in gaya maka wata magana.
Suke.
Bari in gaya maka wata magana.
Kisan hutu. Kisan hutu. Kisan. Maji magani wai an rufe tsohuwa da ranta, kowa ya ce kai da tsoka ya taɓa nashi ya ji.
Ba za ka taɓa cin riban wannan faɗan ba.
Kaga kai kana aiki da hankali ne. Shi kuma Nabil ba hankali a tattare da shi.
Na bi shawarar shedan, na yi hukuncin da bai kamata in yi ba. Hakika na zama jahili.
Kisan Hutu, labari da kuma tsara shi Yakubu M. Kumo, shiryawa Naziru Dan Hajiya. Ba da umarni Aminu Saira.
Sama da shekara 10 kana min abin da ka ga dama, ban taɓa cewa komai ba.
Gaskiyar ko kashe ka.
Ka kashe ni, Nabil? Nabil, ni za ka kashe?
Zan kashe ka in ka ci gaba da taɓa ni, ka ci gaba da taɓa ni.
Kisan Hutu, shirin Naziru Dan Hajiya.
Umma, yunwa nake ji, a bani tuwo ko ba miya in ci.
Kamar ta yi baƙi.
Dan Allah ku yi haƙuri, ba laifi na ba ne.
It's 2017. Abdul Ahmad Mai Kwashewa through the Palace of Kwashewa at Nur Entertainment presents Abana.
Ni ma babana ya ce zai sani makaranta a Abuja, amma baya nan. Kullum idan ina bacci sai na rinƙa ganin shi ni da mamana, kuma ina ganin kaina a makaranta.
Allah sarki Nabila.
Love is blind. Love has no limitations. Love has no boundary. Love defies all reasons. Abana. He's her only father. She's his only daughter. And her only aim is to marry her father. What a crazy idea. Abana.
Dan Allah mu janye magana auren da ke tsakanina da kai.
Babu damuwa.
Maganar gaskiya nake gaya maka.
Babu damuwa.
Akwai damuwa fa.
Ni zan haƙura daga nan ko da zuwa shekara 10 ne har Abba ya samu lafiya.
Akwai damuwa fa.
Babu damuwa.
Ba na son aure na ya wuce yau ko gobe.
Babu damuwa.
Akwai damuwa fa.
Mece ce damuwar Nabila?
Abba na zan aura.
Allah sarki Nabila. Wani irin aljani ne ya shiga jikinki haka?
Ka bar ƙofar gidan nan.
Abana.
Abana zana aura, jigona ginshiƙina.
Ba na so ki hawaye, ke ƴata ce ta kaina.
Ki nazari ki tunani, ba aure da ke da Abba.
Na kuka kin ji ƴata, a guri na kina da gata. Kin wuce ƴaƴan sarauta, maganar so ajiye ta.
Aure na ki da Abba ba shi ki bar hawaye. Kadda ki zam mai burin rushe martabar iyaye.
Abana.
Babu da ɗa ko ɗa ka ƙaurace mata.
Dan Allah dan Annabi Abba.
Nabila, ki daina wannan maganar, ba zan iya auren ki ba.
To save her life, her wish is granted. Her mission is accomplished. Abana. She's married to her father. Abana. What a mess. Abana. Come on, don't be puzzled. Go get a copy and see for yourself. Abana. Nura M. Ino Movie. Assistant Director, Aminu S. Bono. Story and Screenplay, Yakub M. Kumo. Proudly sponsored by Muammar International Nigeria Limited. Abana. Produced by Abdul Ahmad Mikwashiwa and directed by the man with the magic touch, Sadiq N. Mafia.
Dan Allah Abba. Dan Allah dan Annabi ka amince da ni.
Ba zan aure ta ba.
Idan har kana son farin ciki na, ka amince a yi auren nan.
Ba zan aure ta ba.
Komai zai iya faruwa da ni.
Ba zan aure ta ba.
Akwai alamun ba ta da lafiya.
Ya Allah.
Ina so kamin izini in tafi je nemo likitan ƙwaƙwalwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Babu yadda za a mutumin da yake da lafiya ya rinka furta irin waɗannan kalaman.
Ina cikin hankali na, Umar. Umar, ba zan aure ka ba wallahi. Ba zan aure ka ba, Abba na nake so, Abba na zan aura.
Abana.